أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين ونبينا صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan rana ta Juma'a 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 daga hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba da karatun littafi na Ashmawi, wato sharhinsa Fiqhul Maliki wa Adillatu al Mutabbaqa ala Ashmawiyya, wanda Sheikh Abubakar Madatai ya wallafa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke anguwar Madaki a garin Gombe, zama na 72 daga cikin jerin zamammaki da muke a wannan littafi mai albarka. Idan ba mu manta ba, kafin Ramadana muna cikin babin sallan jana'iza, muna cikin rukunai na ita sallar jana'iza, wadda alhamdulillahi kafin mu zo nan Ramadana ta zo kuma ta wuce. Kuma almudawama ala amali salih wa mutaba'atul ihsan ba'da Ramadana hasanun, dawama akan ayyuka na gargari da kuma bibiyan ihsani, wato kyautatawa bayan Ramadana, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Daga cikin abubuwan da ake so da a bibiya bayan Ramadana shine sittu Shawwal, dan a samu cikakken lada na hadisin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sama Ramadana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyamid dari." Duk wanda ya azumci Ramadana sannan ya biyar da shi da sittu Shawwal, zai samu lada kamar ya azumin shekara guda. Yace, ya ‘yan uwa, mu sani ba da Ramadan kada mutum ya bar sallah a cikin jami'i. Wannan kuma muna ganin yadda yake faruwa a lokacin Ramadana, masallatanmu sai an buɗe su to an ɗauko taburmai har waje suke cika. Amma Ramadana tana wucewa, a lokacin kwastomomin masallaci na kullum koransu ake yi, kan ka zo ya ka samu an cika masallaci, kai da yake sallah kullum sai dai ka makale a waje. Sabbin kwastomomi yan part time sun zo sun kori ragula. Shikenan, in Ramadana ya wuce kuma rana ɗaya biyu kawai sai ga masallaci ta rame. Wannan taburman naso ba za a ƙara fito da su ba sai kuma baɗi. To kada mutum ya bar sallan jam'i da ya sabar wa kansa a cikin Ramadana in Ramadana ta wuce. Ka yi ƙoƙari. Allah ya ce dama, ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ramadana tana azumi yana samar da tsoron Allah. To in dai ya tabbata ka samu tsoron Allah, to tsoron Allah ya da wato ya ci gaba, ya doge, ya ci gaba, ko ba Ramadana ne a tsoron Allah sallah a cikin jami'i din, ba cikin Ramadana kadai ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba da Ramadan la tahjurul Qur'an allazi aslaha Allahu bihi qalbak. Bayan Ramadana kada mu kaurace wa Alqur'ani, wanda wannan Alqur'ani ya gyara mana zukata a cikin Ramadana. Kowa yana karanta Alqur'ani, muna halartar wuraren karatunsa, muna jin fassarorinsa. To kada mu kaurace Alqur'ani tamaman don Ramadana ta wuce. Kar ya zama wa malamai suna cewa don kaga Qur'aninka da kake karatu da shi yayi kura, to lallai kuran da ke cikin zuciyarka tafi na Alqur'anin kura. Ma'ana zuciyarka ce ta yi kura har ya sa Alƙur'aninka ta yi kura baka karantawa. Sannan bayan Ramadana mu yi ƙoƙari akan ƙiyamun laili, ko da raka'a biyu ne. Yadda Ramadana za ka yi asham, dare kuma za ka tashi ka yi salloli, to Ramadana ta wuce kar ka yanke. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ga sai na Umar, nema Abdullahi bin Umar, illa annahu kana yaqumu min al-layli fataraka. Abdullahi bin Umar mutumin kirki, sai dai da yana ƙiyamun laili ya bari. Yace daga ranan bai sake barin ƙiyamun laili ba. In dai za a ce ma mutumin kirki sai dai kaza, to a kiyaye wannan abun. Yace to ko mutum raka'a biyu ne yayi ƙoƙari yana samu A cikin Ramadana. Sannan ba da Ramadana la tansa akhlaqus saimin wa jamil khisalihim. Bayan Ramadana kada ka manta da ɗabi'u na masu azumi da kyawawan halayensu. Abinda za ka yi duka kan wannan, wasta'in billah fi zalika kullu, was'alhu subhanahu at-tawfiq wal i'ana wat thabata wal qabul. Ka nemi taimakon Allah a dukkan waɗannan abubuwa, ka roƙi Allah kuma ya datar da kai, Allah ya tabbatar da kai akan aikin alkhairi. Ka roƙi Allah kuma ya karɓi ayyukanka. Sabban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafin Ramadana da wata 6 suke addu'a, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. Suna addu'a Allah ka nuna musu Ramadana, Allah ka nuna musu Ramadana. Idan Ramadana ta wuce, wata 6 suke yi suna roƙon Allah, Allahumma aqbil anna ibadatuna fi Ramadana, Allah karɓa mana ibadun da muka yi a Ramadana. Za su yi wata 6 suna addu'a. To mutum ya addu'an karɓuwa, da kuma Allah ya sassauta masa ibada, kada yana jin nauyin ibada, ya zama yana son aiki alkhairi. Saboda habbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla, aikin da Allah ya fi so wanda za a dawwama ko da kaɗan ne, kamar yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yana daga cikin dawwama akan aiki na gari, mutum ya biyar da shi kuma kyakkyawan aiki, shine mutum ya yi ƙoƙari ya ga yayi azumin sitti Shawwal. Ba Ramadana mubasharatan an yi zafi ƙwarai da gaske, amma yanzu wedan ta fara sauƙi. To kada mutum ya ce ai yanayin zafi da sauransu, yanzu an fara samun sauƙin zafin rana ɗin, mutum ya ga yayi ƙoƙari yayi sittu Shawwal. Man sama Ramadana summa atba'u sitta min Shawwal kana ka siyamid dari, hadisi Imam Muslim da ya ruwaito. Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya samu istiqama akan biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan zai sa ya samu shu'uri, wato ya ringa jin a zuciyarsa ya samu nutsuwa, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zukatan sukan nitsu ne da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada, ma'ana da zikirin Allah ne zukata suke nitsuwa. To mutum ya samu istiqama akan ibada, istiqama shi yake sa mutum ya samu sa'ada, ma'ana kyakkyawan ƙarshe, tabbatan abu. Saboda Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda menene? Ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Wanda suka ce sun ubangijin su shine Allah, sannan suka samu istiqama, suka tsaya kan ibada bayan yankewa, to waɗannan babu tsoro a gare su a lokacin mutuwa, sannan babu baƙin ciki gare su. Me yasa? Saboda su ne ɗan aljanna, kuma za su tabbata a cikin aljannan sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na ayyuka na gargari. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ainihin ci gaba da ayyukan alkhairi bayan Ramadana, sannan mu kiyaye kanmu daga ujub da gurur ba da Ramadan. Kada mutum ya ringa jin ai a Ramadana na yi ƙoƙari, na yi kaza, na yi kaza. Da zaran kaga haka to ka rusa aikin naka kuma. Kar mutum ya jiji da kai ko ya rudu. A'a, abin da mutum ya kamata ya lizimci khudu'i, kaskantar da kai, da inkisarul qalbi lil aziz al Ghaffar. Zuciyarka ta karaya tsoron lamarin Allah. Ka sani ibadan da kai ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ka roki Allah ya karɓa mana tukunna. Shine babban wato abun buƙata, mu ta roƙon Allah, Allah ya karɓa. Saboda salafus salih suna addu'a ba Ramadana kamar yadda ya gabata wata 6 akan Allah ya karɓa musu ibadan da suka yi a cikin Ramadana. Saboda haka mu ci gaba da kaskantar da kai ga Allah, kuma ya sa ya zama kyakkyawan ayyuka shine ƙarshen mu gaba ɗaya. Wannan shine a taƙaice, kada mu yanke da alkhairan da muka saba da su bayan Ramadana. Idan ba mu manta ba, karatunmu kafin Ramadana a zama na 71 mun tsaya akan rukunai ko cikin rukunai na sallan jana'iza. Muka ce tana da rukunai guda 4. Rukuni na farko niyya, rukuni na biyu kabbarori, kowace kabbara rukuni ce. Wannan shine dalilin bayanin da muka yi a baya. Masbuki a sallan jana'iza Ba iri ɗaya ba ne da masbuki a sallan farilla, ko kuma iri ɗaya ne idan mutum ya fahimci kowace kabbara a matsayin rukuni. Lokacin da ka zo ka samu liman yana sallah, duk raka'an da baka samu ruku'unta ba ta cikin sallan da ka samu. To haka nan idan ka zo sallan jana'iza, duk kabbaran da aka yi baka nan, wannan kabbaran ba ta cikin wanda ka riska a cikin sallah. Saboda haka suke cewa idan ka zo ka samu an yi kabbara ta farko ko an yi har ta biyu, in ka zo za ka tsaya ne tukunna ka saurara. Idan liman ya ƙara kabbara ta gaba, a lokacin sai ka yi niyya ka yi kabbara. Wannan kabbaran ita ce kabbaran ka ta harama. Idan ya ƙara yin guda biyu ko guda ɗaya, to sai ka yi sauran nasƙan idan ba za a bar magawan ba, ma'ana ka yi su a jere, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Idan kuma ka kai matsayin da za a bar magawan, sai ka yi addu'o'inka a hankali, ka ƙarasa kabbarorinka a hankali, ka yi sallama. Amma lokacin da ka zo ka samu an yi kabbara, ba za ka zo da sauri kai ma ka ce Allahu akbar ba. Kana yin haka ka nuna matsayinka, ma'ana baka san kabbarorin nan rukunai ba ne, saboda haka wa'incan sun tsere maka. Yanzu wannan idan ka yi ta kuma ka irga ta a ciki, ka ɓata sallarka, saboda baka riske ta ba kuma ka irga da ita. Saboda haka ka riski kabbara tare da liman, a ce ka riski wannan raka'an kenan, kamar ka riski raka'a ne. To sai kai kabbara lokacin da liman ya kabbara, kai niyya ya zama ita ce kabbaranka ta farko, duk nawa yi a baya sai ka cika ta. Bayan kabbarori, wa du'a bainahunna, mun tsaya kan addu'a tsakanin waɗannan kabbarori. Sai wassalamu, sai sallama, shine rukuni na huɗu. Wannan sallama, dalili hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce thalasu khilalin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna nas. Abubuwa guda uku sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana aikata su, sannan mutane kuma sun bar su. Idahunna at-taslimu alal janaza misla at-taslim fi salah. Sallaman jana'iza yadda ake sallaman sallah, assalamu mu'arraf bil alif wal lam, sallama wanda yake da ma'arifa, assalamu alaikum. Saboda sallaman sallah tana da bambanci da sallama ta gaisuwa, mana ta sallama. Sallaman gaisuwa kana da dama guda biyu, ko dai ka ce assalamu alaikum da ma'arifa, ko ka ce salamun alaikum idan ka ce alif din da lamun din ka yi tanwini. Amma sallaman sallah baka da iko ce salamu alaikum, a assalamu alaikum al-mu'arraf bil alif wal lam. To haka nan ita ma sallan jana'iza haka take. Abdullahi ibn Mubarak, Allah ya kara masa yadda, ya ce amma man sallama alal janaza taslimatayn fa huwa jahilun jahilun. Yace duk wanda yayi sallama guda biyu a sallan jana'iza, ya ce jahili ne fa, wannan jahili ne, inji Abdullahi ibn Mubarak, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo cikin littafinsa Al-Mughni. Ma'ana sallama ɗaya zaka yi, sallama ɗaya zaka yi a sallan jana'iza. Ya zo a cikin mudawwana. A Imam Malik ya ce akan sallaman jana'iza, ya ce yusallimu al-imam wahidatan qadara ma yusmi'u man yalihi. Liman zai sallama guda ɗaya, sallaman gurgudun da zai ji yadda wanda yake kusa da shi. Ba assalamu alaikum da ƙarfi ba, wanda yake kusa da liman yayi assalamu alaikum hankali yanda wannan zai ji, to ya wadatar. To kai kuma mamu ya zaka yi? Sai Imam Malik ya ce wa yusallimu man wara'ahu wahidatan fi anfusihim. Wanda suke bayan liman za su yi sallama guda ɗaya a cikin ransu, mana a hankali. Wa in asma'u man yalihim lam ara bi zalika basan. Amma kai ma mamu idan ka yi sallama har wanda yake kusa da kai ya ji, Imam Ali ya ce ban ga laifi ba, amma dai ba a yin sallaman da ƙarfi, kamar yadda ya zo a cikin mudawwana. A wa yad'u bima tayassara, bayan sallama da ya ce wa du'a bainahunna, rukuni na uku, addu'a tsakanin kabbarorin. To irin addu'a zaka yi.
Sai Sheikh Abdul Bari Al-Ashmawi ya ce mutum zai yi addu'a ne bima tayassara, da abin da ya sawwaka masa. Zai yi addu'a da abin da ya sawwaka masa. Akan wannan sai na Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya karɓo hadisi. An tambaye shi sai na Jabir bin Abdullahi, amma yuddu alil mayyit, akan menene ake addu'a ga wani irin addu'a ake wa mamaci gawa idan mutum ya zo sallah, wani irin addu'a zai yi? Sai ya ce ma abaha lana fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala Abubakar wa Umar. Sai na Rasulullah sallam bai ayyana mana, bai halasta mace addu'a sai addu'a kaza ba. Haka Abubakar, haka Umar, ba su ƙayyade, ba su had iyakance addu'a kaza za a yi ba. Saboda haka shi yasa ya ce mata yassara, abin da ya sawwaka maka, abin da ka iya. Ya zo a cikin Mudawwana, Imam Malik bayan ya kawo addu'o'i da sai na Abu Huraira yake yin su yayin sallan gawa, sai ya ce qala Malik: hadha asanu ma sami'tu fi du'a'i alal janaza wa laysa fi haddun ma'lumun. Yace waɗannan addu'o'i na ambato gaba ɗaya shine mafi kyan abin da na ji akan addu'a da ake wa mamaci. Yace amma bai da wani iyaka sananne da aka iyakance aka ce sai kaza za a yi yayin addu'a ga ita gawa. Sheikh Abdul Bari Al-Ashmawi ya ce amma wastahsana Ibnu Abi Zaid fi risalati an yaqula. Ibnu Abi Zaidi ya kyautata, mana ya kawo a cikin risalarsa, ya ce yana da kyau mutum ya ce. To wannan addu'o'i da ya kawo a risala suna da yawa, su ne kuma mai Izi'a mai Ashmawi ya ɗauko su ya kawo mana Ashmawi. To ya ce hazil adiya multaqada min iddati ahadis. Yace kaga addu'o'in da Ibn Abi Zaid ya ɗauko ya kawo a risalar nan, ya tsitsinto su ne hadisai masu yawa. Saboda haka mai sharhi yana buƙatar ya maida mu ko wata addu'a ina aka samu ta, ko wata addu'a wani hadisi aka samu ta. Li'anna ad-du'a 'ala al-mayyit laysa lahu ala haddin ma'lum kama zakara zalika Imam Malik rahimahullah. Yace domin addu'a ga mamaci ba ta da wani iyaka da aka iyakance mata aka ce sai kaza za a yi, kamar dai yadda Imam Malik ya iyakance. Mimma fi kitab Ibn Habib wa ghairi, kamar inda ya zo a cikin littafin Ibn Habib da waninsa. Waqad jama'atu mimma jaa an salafi min ad-du'a lil mayyit mimma fi kitab Ibn Habib wa ghairihi mimma jaa an Ibn Mas'ud. Yace hakika ya hada daga cikin addu'o'in da suka zo daga magabata, addu'o'in da ake wa gawa kamar yadda ya zo a cikin littafin Ibn Habib da waninsa, daga cikin kuma addu'o'in Abdullahi ibn Mas'ud da addu'o'in Abu Huraira da addu'o'in Auf ibn Malik da kuma Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, da wani wannan. Yace sai ya sanya abin da Ibn Habib da waninsa suka faɗa na waɗannan addu'o'i da kuma salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace dai abin da suka iyakance gaba ɗaya, an yaqula idza kabbara al-ula alhamdulillahi allazi adhaka wa abka, alhamdulillahi allazi amata wa ahya, zuwa ƙarshen wannan addu'a. Ce bayan kabbaran farko kai wannan hamdaloli, ma'ana yabo ga Allah. A taƙaice sai malamai suke cewa to idan baka yi wannan hamdaloli masu tsawon ba, ka karanta Fatiha. Bayan kabbaran farko ka karanta Fatiha, shine babban yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kansa Ibn Abi Zaid, Abdul Bari al-Ashmawi ya ɗauko abin da Ibn Abi Zaid ya faɗa sai ya kawo wannan addu'a: alhamdulillahi allazi amata wa aya, alhamdulillahi allazi hiya al-mauta lahu al-azamatu wal kibriya. Godiya tabbata ga Allah wanda ke kashewa ko ya kashe ya raya, Godiya tabbata ga Allah wanda yake raya matattu, girma da buwaya duk sun tabbata ga Allah. Wa in sha'a lahu sawfa atbi'uha bi azwi kullu du'ain ila nafsiha min al-ahadith wal asar. Yace in Allah ya yarda kowace addu'a daga cikin waɗannan addu'o'i zai bibiye su, kowanne mai da su inda aka same su, hadisai ko athar, mana hadisi ne ya faɗa ko addu'an wani sahabi ne. Kowace addu'a ya kawo ta nan, wanda mai Ashmawi ya kawo ta zai gaya mana ina aka samu addu'ar. Wa du'a kama zakara al-Ashmawi fa hiya mawjuda fi kitabir risala bi tamamiha, kamar inda mai Ashmawi ya faɗa, addu'a tana nan full ɗinta a cikin Ashmawi, a cikin risala, kamar inda shi mai Ashmawi ya kawo. To wannan addu'a ta farko ta alhamdulillah allazi amata wa ahya, alhamdulillah allazi yuhyi al-mauta lahu al-azmatu wal kibriya, ya ce an samu wannan addu'a a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda. Waɗannan sahabbai guda biyu suka ce, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-izzu izaruhu wal kibriya'u rida'uhu, faman yunazi'uni azabtuhu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai izzu da ya ce walahul azmatu wal kibriya'u, to izzu izar mana kamar kwarjallen Allah ne tabaraka wa ta'ala, kibriya rida kamar mayafi ne na Allah tabaraka wa ta'ala, amma ba haka ake zai gaya mana me sharhin izar da kibriya. Duk wanda ya ce zai ja in ja da Allah, zai ƙwace waɗannan izza da kuma girman girma, jin girma da kibriya, mana zai ja shi, zai fiske a wurin Allah, Allah ce zan masa azaba. Yace to wannan irin kalmomi da waɗannan hadisai suka zo da shi, hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito shi, damiri na izaruhu da rida'uhu yana komawa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda akwai abin da aka shafe, faɗin Allah cewa man yunazi'uni zalika u'azzibuhu, an shafe faɗin Allah din, sai aka faɗi cewa wa man yunazi'uni azabtuhu, ba faɗi qala Allah ba. Sannan ya ce waɗannan ambaton izar da rida a ran Allah Tabaraka wa ta'ala isti'ara ne, majazi ne. Majazi ne kuma isti'ara ne. Ana amfani da irin wannan kalma ba tufafin ake nufi ba. Yace wannan kuma a maganganun Larabawa yana nan birjik. Da yawa zaka ji Larabawa sun ce shi'aruhu zudu wa ridahu taqwa, alaman wane gudun duniya, mayafinsa tsoron Allah. Ai ba za ga ya ɗauko mayafin tsoron Allah ya lulluɓa ba, ko ba wata mayafi ba ne na tsoron Allah. A tunda yana da tsoron Allah kamar ya lulluɓe da tsoron Allah. Tun an dangana wa Allah irin waɗannan sifofi mutashabihai, to ba a ɗaukan cewa ka ɗauki wancan mayafin ka ce wai Allah kamar yana lulluɓuwa da shi ne. A'a, Allah yana da wannan ne kamar yadda mutum yake lulluɓuwa da mayafi ya zama ya lulluɓe shi, to wannan yana daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace to irin waɗannan wurare a iktalafa nasu fi hadha alhadith wa amsalihi min alhadith almushkilat wal ayat almutashabiha. Yace malamai sun yi saɓani a irin waɗannan hadisai wanda suke da mushkila, irin wannan faɗan abubuwa masu rikitarwa da kuma ayoyi mutashabihai, wanda za a ce ma yadullahi ko kullu shay'in halikun illa wajhahu ko ar-rahman al-arshi istawa, ayoyi mutashabihai irin waɗannan da irin waɗannan hadisai da suka ce mayafin Allah ko kwarjallan Allah. Yace malamai sun kasu kashi uku. Faminhum man radda hadha al-khabar li'annahu khabar al-ahad. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce kai irin wannan hadisin ajiye su kawai, saboda khabarul ahad ne, ba mutawatiri ba ne, hadisai ne ba mutawatirai ba, saboda haka khabarul ahad ne, ajiye su. Warada bima la yajuzu zahiru ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda hadisin da ya zo zahirinsa ba zai dace da halaran Allah ba, kawai ka ajiye shi ka huta. Kashi na farko kenan. A wa hum mubtadi'a, ya ce waɗannan ƴan bid'a ne, za a ce ma ka ajiye shi. Ai tunda Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, to akwai yadda magabata suka kalle shi, saboda haka a ce a ajiye shi. Wa minhum man qabilahu wa amruhu kama jaa wa lam yata'awwalhu wa lam yatakallam fihi. Na biyu sun karɓe shi, in akwai umarnin Allah su karɓa haka, Amma ba sa fassara shi. Allah ya ce rida'u, ya ce rida'ullah. Allah ya ce izaru, ya ce izaruhu. Baka buƙatar wani tawili har ka ce ai ba wani izar ba, a'a. Allah ya ce yadullahi, ka ce yadullahi kawai ka wuce. Ba tawili, baka da wani fassara. Yadda Allah ya faɗe shi haka ne yadda Allah yake nufi. Kamar yadda Imam Shafi ya faɗa, ya ce yanzu irin wannan ayoyi sai ce mun yi imani da waɗannan ayoyi yadda Allah yake nufi. Shikenan ka huta. Ma itiqadi anna Allah laysa kamislihi shay'un. Sun ce za mu faɗe su, za mu karɓi umarnin su, ba fassara ba tawili. Amma mun san cewa Allah babu wani abu kwatankwacin sa. Ba abin da za a kwatanta da Allah bai a ce kamar irin na mutane ba za ku Allah ba wani abu misalin sa. Wannan shine kashi na biyu. Wa minhum man ta'awwalahu wa fassarahu. Kashi na uku, malaman da suka fassara shi amma sai suka yi tawili, suka awwala shi ba yadda zahirin sa yake ba. Ba an ce ridahu ka ce mayafin Allah, yadda mayafi ka ɗauki mayafi yadda mayafi yake, ko kwarjalle yadda kwarjalle yake. A'a, wa bihi aqulu. Yace to na ɗauki wannan malamai masu fassarawa da awwalawa, domin a li'annahu ma'ana qarib arabin fasih, domin ma'ana ne da yake kusa. Duk wanda ya san larabci mai fasaha ya san larabawa suna amfani da irin waɗannan kalamai. Amma innahu qad ta'adda ilaihi qaumun laysu min ahli al-ilmi bitafsiri. Yace amma abun mamaki, a wasu mutane sun wuce gona da iri wanda ba su kai matsayin ilimi na sanin ya za su fassara su ba, sai suka ringa fassara su kuma suka danganta wani magana mai muni a ran Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ba su fahimci yadda za a awwala lamarin Allah ba. Ba su fahimci wannan ba, sai suka awwala, suka dangana wa Allah magana mai muni. Wa mal mubtada qalu hadha al hadith muhalun. Amma masu bidi'a suka ce wannan hadisin korarre ne, domin ya zo da abin da ya saba da zahirin abin da yake laran Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka suka kore wannan halaran Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka dai malamai sun kasu kashi uku akan wannan matsala. Addu'an ta ci gaba da cewa bayan Allah ya ce lahul azmatu wal kibriya wal mulku, mulki ya tabbata ga Allah, wal qudratu da iko, wa thana da yabo, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah mai iko ne akan dukkan komai. To akan wannan, wannan shine addu'a ta farko da yayi ya kawo. Yace Imamu Sha'abi a kafin nan a wannan hadisi ya kawo shi na addu'an nan a cikin hadisan sai na Abu Huraira da Abi Sa'id al-Khudri zuwa ƙarshe. Yace Imamu Sha'abi ya ce fi takbiratil ula yabda'u bilhamdillahi wa thana'a alayhi. Kabbaran farko za a gode wa Allah kai yabo a gare shi. In baka yi wa'innan hamdaloli da godiyan ba, sai ka karanta Fatiha. Wasaniya as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta biyu kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da za mu samu a gaba na salati. Wasalitha ta uku addu'a lil mayyit, kai addu'a ga shi mamaci. Warabi'a litaslimi, kabbara na huɗu dan sallama. Idan kaga kai sallah da liman na jana'iza yana kabbara na huɗu ya ce assalamu alaikum, daidai ne. Idan kaga bayan kabbara na huɗu ya kara da addu'o'i, daidai ne. Duk wanda ya daidai ne, ko dai ya biyar da addu'o'i bayan kabbara na huɗu, ko ya yi sallama bayan kabbara na huɗu, wanda ya yi babu laifi a ciki. To bayan ya kawo wannan yabo din, alhamdulillah allazi amata wa aya, alhamdulillah allazi yuhyil mauta, lahu azmatu wal kibriya wal mulku wal qudratu was sana wa huwa ala kulli shay'in qadir. A matsayin kabbara na farko sai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kawo Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Allah ka yi salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da.